Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 27 mun sai ne inda Sa'ada ta buɗe ƙofar mota ta durkusa a gaban Salim tana cewa, don Allah ka aure ni. Salim bai ce komai ba. Mubina suna cikin tafiya sai ta hango motar Salim, ta ce mai babur ya tsaya. Sai ta kira wayar Salim ba ɗauka ba. Sai ta ce wa mai babur su je kusa da motar. Suna isowa, Mubina ta hango Sa'ada tana ƙoƙarin sumbace Salim tana cewa, ina son ka, ina ƙaunanka, zan aure ka, kuma ni da kai za mu zauna tare har abada.
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani inda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mubina ta ce, Salim, a sai haka kake? Kai munafiki ne, dama ban sani ba. Sai da ka jira na gama haɗa ka da wanda za su taimaka ma kamin ka yaudare ni. Salim ya tashi ya ce, Mubina, bari in yi miki bayani. Cikin fushi Mubina ta ce, wani bayani za ka yi min bayan na gani da idona sannan kuma na ji? Salim yana ƙoƙarin zuwa kusa da ita, Mubina ta ce, kar ka zo kusa da ni, bakin munafiki. Ta hau babur ta tafi. Salim ya rasa ya zai yi, ya kama yi wa Sa'adar faɗa, yanzu bukatan ki ya biya ko? Sa'adar ta ce, Salim, wallahi ina son ka. Mubina tana tafiya akan babur tana kuka har aka aje ta kusa da motarta. Ta shiga cikin motan ta kasa jan motan. Salim kuma ya ƙyale Sa'adat a wurin, ya fara bin Mubinat. Bayan Mubinat ta yi tunani cewa zai iya binta, sai ta ja motar ta tafi. Sai gida tana isowa sai ta sallame Halima, ta ɗauki 500,000 ta bata ta koma gida. Haka nan ma mai gadinta, sai ta sa motar ta a lungu. Bayan da mai gadin da Halima suka tafi, Mubina ta kulle kanta a gida. Mai gadi da Halima abun ya ba su mamaki, ba su san me ke faruwa ba. Salim kuma ya koma ya je ya aje Sa'adat a gida, sannan ya shiga hanyar gidansu Mubinat. Yana isowa sai ya ga gate ɗin a rufe. Ya buga shiru, ya kira ta a waya shiru. Sai ya kira ma'aikatansa cewa idan lokaci ya yi su rufe shago su je gida. Salim ya ɗaura niyan zai kwana a ƙofar gidanta sai ran da Mubinat ta zo. Almustapha kuma ya kira Al'amin ta waya. Salamu alaikum. Al'amin ya amsa a wayar. Wa min alaikum salam. Almustapha ya ce, Al'amin, da fatan kana nan lafiya? Lafiya lau yaya. Gobe za ka shiga hanyar zuwa Abuja, sai ka kwashe kayanka ka shirya su yau ɗin nan, gobe da safe za ka shiga hanya. To shi kenan yaya. Almustapha ya kase wayar. Al'amin ya fara haɗa kayansa. Almustapha ya ta kiran Salim ta waya ba ɗauka ba. Sannan ya sake kiran Al'amin, sai ya tambaye sa Salim, sai Al'amin ya ce, ni ma na ta kiran shi ta waya bai ɗauka ba, kila baya kusa da wayar ne. Almustapha ya kase wayar ya ci gaba da aikinsa. Sa'ada sai kuka take, Binta tana ba ta haƙuri. Ƙawata, ki daina kuka, ke ma kin sani ya fi son wancan domin ya yi mata alkawari zai aure ta. Tunda Salim ya tabbatar ya kwanta da ke, ko ma baki samu juna biyu ba, za mu iya samu wani ki kwanta da shi. Cikin ƙaramin lokaci cike da haushi Sa'ada ta miƙe tsaye ta ce, ƙawata, ba zan iya kwanta da wani ba a rayuwata sai dai Salim. Shi ya fara kuma shi zai dinga yi har rayuwata, har bana duniya. Ba zan iya rabuwa da Salim ba. Idan na gaya miki zan iya rabu da Salim na yi karya, domin shi ne kawai nake kallo a matsayin namiji a duniya. Binta ta ce, na san da haka kawa, abin da nake so da ke shine ki daina kuka. Da yardan Allah sai kin samu juna biyu. Idan kika samu na san me zan yi. Kin san yadda nake tunani kuwa, Salim zai iya bin Mubina duk inda ta je, domin na san shi baya so ya zama silar wani abu wadda zai ɓata wa wani rai.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to.
Ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta.
Kuma nima na tabbatar miki idan ya bar garin nan nima zan bi shi, ko da akan titi ne na je na dinga kwana, domin rayuwata tasa ce ba ta wani ba. Ina son shi, ina kaunan shi, me yasa ba zan yi komai a kansa ba? Ta fita ta barta a cikin ɗaki ta ci gaba da kuka har dare ya yi. Al'amin kuma ya ji shiru har dare Salim bai kira shi ba. Sai ya tashi ya nemi abun hawa zuwa gidansu Salim. Yana isowa sai ya haɗu da mai gadi ya tambaye sa ina yaya Salim yake? Tun ɗazu ya fita bai zo ba, kila aiki ne ya masa yawa a ofis. Al'amin ya shiga hanyar zuwa shago, yana isowa komai a rufe, haka ya koma gida. Cikin daren Mubina ta tashi ta fara haɗa kayanta tana sa a mota. Bayan da ta kammala haɗa kayan ta fara kuka kamar yaro ko yarinya karama. Sai ta kira wani mutum da ta bashi kuɗi ya saya mata gidan da take ciki, ta sanar da shi ya zo ya saya gidan. Cikin daren mutumin ya shiga hanya, sai Mubina ta zo wurin gate sai ta hango wani yana bacci a wurin a ƙofar gida. Cikin ƙaramin lokaci ta sake kira mutumin da ta bashi kuɗi ya saya mata gida ya koma za ta same shi. Mubina ta koma ɗaki ta fara nafila. Hakanan ma Sa'adat ta kasa yin bacci, ta rasa me take ciki, sai hawaye na zuba daga idanuwanta tana cewa a zuciyarta, ni dai rayuwata ba daɗi, kowa yana jin daɗin rayuwarsa su auri wadda suke so, amma ni Allah bai ban ikon yin haka ba. Ta kasa kwance ta kasa zaune. Cikin daren ba wadda ya sani ta fita daga gida sai gidan su Salim. Ta je ta tadda mai gadin daga bacci. Salim ya zo ne? Ta tambaye shi. A'a bai zo ba, ya amsa. Kin san wata rana idan aiki ya masa yawa sai ya kwana a wurin aiki. Sa'adat ta umarce shi ya buɗe mata ta shiga. Da yake yana ganinta tana zuwa gidan sannan kuma suna jima suna hira, sai ya buɗe mata ta shiga. Ta je ta kwanta tana cewa ko da yaushe idan ya zo zai same ta a gidansa. Da asuba Salim ya tashi zai je ya yi sallah. Lokacin ne Mubina ta fita daga gida. Ta je ta sami wadda ta bashi kuɗi ya saya mata gidan da take ciki, sai ta ce masa ya sayi gidan. Mutumin ya tambaye ta, me yasa kike so ki sayar da gidan kuma da wuri haka? So nake in bar wannan gari, zan koma wani gari da zama. Lafiya kuwa? Sai ta ce eh. Mutumin ya ce Mubina na san ki kuma na san akwai damuwa. Ki faɗa min me damuwanki ko zan iya taimaka miki. Mubina ta ce ba na gaya maka cewa mun yi alkawari da wani cewa za mu yi aure da shi ba? Shi ne na kama shi da wata tana ƙoƙarin sumbace shi tana cewa zan aure ka, da ni kaɗai za ka zauna. Wa ya san me suka yi? Kafin ta fito tana sumbatan shi sai Mubina ta kama kuka. Mutumin ya ce na san wadda kike magana a kai, ko ni ma na shaida mutumin kirki ne, idan har kuka yi alkawari da wancan ba zai taɓa saɓa miki alkawari ba. A tunanina baki fahimta ba ne. Wani irin fahimta kake so na yi? Na gan shi tana ƙoƙarin sumbace shi already. Ba wani fahimtar da zan yi banda wanda na gani. Mutumin na san gidansa, bari in shirya sai mu je wurinsa mu ji me ya faru. Bayan da mutumin ya kammala shirin suka shiga hanya. Al'amin ya shiga hanyar zuwa Abuja wurin yayansa. Yana isowa ta ya kira yayan shi ya tambaye shi ko shin sun yi magana da Salim. Yayan shi ya ce masa ba su yi magana ba. Ya shiga mota kawai, ya san cewa idan Salim ya zo ya ga miss call ɗinsa zai kira shi. Mubina da mutumin suna isowa gidan suka yi sallama sai mai gadin ya fito. Suka tambaye shi Salim, ya ce musu baya gida, madam ɗinsa ne a gida. Sa'adat ta ji muryar mutane a waje sai ta fito. Sai Mubina ta hango ta, ta bar wurin da guduwa ta fara yin kuka. Mutumin yana binta yana cewa me ya faru?
Shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar bazan.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 29.